Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kowa ya daka ta bado, kashi na 25.
Menu ɗin da ke kan teburin ta ɗauka tana karanta. Kowane lemo akwai hotonsa, da haka ta zaɓi wanda ya fi mata kyau a idanu. Wata kalar shinkafa ta zaɓa da miya sai kifi. Sai da ta tabbatar ta haɗa mishi kuɗaɗe, sannan ta bashi shi ma ya zaɓi abin da yake so. Ba jima aka kawo musu lemukan aka ba su haƙuri akan abincin yana nan tafe. Lemon ya yi mata kyau fiye da a hoton ma. Straw ɗin ciki ta yi amfani da shi ta jujjuya. Hakan ya saka yin ƙanƙarar da ke cikin kofin ƙara. Firdausi, murya Ashraf ta saka ta ɗagowa ta kalle shi. Ya yi gyaran murya ya ci gaba da magana. I'm sorry. Ina son na baki haƙuri akan yadda muka rabu last time. Kamar haƙurin da ya bata bata yi tsammaninsa ba, saboda yadda ta ji jikinta ya yi mugun sanyi. Ki yi haƙuri. Na san abin da Umma ta yi miki bai kamata ba. A madadinta, ina mai baki haƙuri. Na san haƙurin ya yi kaɗan. Ba zai goge abin da ya faru ba a lokacin da kuma daga baya. Ta ci gaba da juya lemon da ke gabanta akan teburin, tana ƙoƙarin danne abin da ke taso mata. Na yi ƙoƙarin neman ki. Na kira ki a waya amma ban same ki ba. Ya gaya mata iyaka gaskiyarsa. Ban san inda zan same ki ba. Abin da na sani kawai shine a Kano kike. Where exactly shine ban sani ba. I could have tried harder, na sani. I could have tried harder, na sani. I should have. Amma ban yi ba. Na ji daɗi da na ganki. Dama ban taɓa cire ran zan ganki ba wata rana. Ya ɓoye sauran magana bai furta ba, amma ba a cikin wannan yanayin ba. Na ji daɗi da na ganki, ina fatan za ki yafe min. Firdausi ta ɗaga kafaɗa alamar rashin damuwa bayan ta tabbatar ya kai ƙarshen abin da yake faɗa. Ta yi sauri ta ɗauki lemon ta kai bakinta, ta ce ba komai, sannan ta yi mishi dogon zuƙa. Ashraf ya karkatar da kai saboda bai yarda da kalamanta ba, kamar kawai ta faɗa ne. Ya san lokaci ɗaya ba za ta ji komai ya wuce ba, ko don yadda rayuwar tata ta kasance. Yana da tambayoyi birjik, amma ya adana su sai wata rana, idan ya tabbatar komai ya daidaita tsakaninsu. Ka daina kallo na haka, things happen. Kafin ya ƙara cewa wani abu, waiter ya shigo da abincin nasa a wani trolley silver kala ya fara jera musu. Ƙamshin abincin ya tado mata yunwa, amma kuma magana da Ashraf ya mata yasa ta ji bata da appetite. Amma don ta nuna babu abin da ya faru ɗin sai ta ƙirƙiro murmushi ta nemo zumuɗi ta yafa. Cikin ɗan lokaci sai gasu suna hira kamar shekaru 8 ɗin nan jiya jiya ne. Yawancin hira akan project ɗin da yake yi ne a yanzu. You are doing well for yourself, ta faɗa sannan ta kai lomar abinci bakinta. Kwanan na ai saura kaɗan na losing ɗin wani contract. Tun da na ganki na kasa focusing. Murmushi kawai ta yi mishi saboda magana ta yi mata daɗi sosai. Ta ɗauki ruwa ta sha sannan ta goge bakinta da napkin ta yi hamdala. Zan tafi, na gode da abinci. Ya kalle ta gaban shi na faɗuwa saboda ya riga ya san amsar tambayar da yake shirin yi mata. Ina za ki tafi? Ta yi ‘yar dariya mai sauti ta ce kana tambaya abin da ba za ka so sani ba. Ta yi amfani da front camera ɗin wayarta ta gyara zaman ɗan kwalinta. Neman kuɗi zan je. Why? Ta ɗago ta kalle shi, ta juya ido. Neman kuɗi sai an tambayi mutum dalili? Kaga yanzu haka ina samun kuɗin ma cefa ne zan je na yi. Zan baki kuɗin. Ta taɓe baki. Ba na so. Ruki kawai za ka siya abinci in tafi mata da shi. Zan biya ka daga baya. Ganin kallon da yake mata yasa ta ce wallahi da gaske. Ai ka san gidana. Ba zan gudu ba. Girgiza mata kai kawai ya tashi yana faɗin da me da me za a saka. Ta gaya mishi abubuwan da take so. Ita ta san ba za ta ci abinci a gida ba. Ita da gidan ma idan ta fita sai washe gari. Duk da zai yi wuya ta yi kwana ɗaya kawai ta dawo saboda ta san halin Alhaji Mujittafa. Wayar Ashraf da ke ajiye akan tebur ce ta yi ƙara, haske ya mamaye sikirin ɗin. Hoton wata yarinya ya bayyana. Ko ba faɗa ba ta san sun haɗa jini da Ashraf. Ta ɗauki waya tana kallo da kyau. Yarinya na tsaye ta dafa kujera, wata blush pink ɗin riga ce a jikinta iyaka gwiwa, sai wani farin wando. Kanta akwai wani headband fari. Dariya take. Haƙwaranta na ƙasa guda biyu sun bayyana. Hoton Amira ya haska a idanunta.
Lokacin ba tafi kamar hakan ba Munir ya rabu da su. Ashraf ya dawo ya same ta da waya a hannu tana kallon hoton Ihsan da ke kan sikirin ɗin wayarsa. Ihsan, ‘yata ce. Firdausu ta ji kamar ya kai wa zuciyarta duka ne. ‘Yarsa? Ashraf yana da ‘ya? Aure yake nan? Har ya samu wata yana so ya yi aure kenan? Ba ta taɓa danganta shi da aure ba. Ta kalle shi da kyau, ta hango farin ciki da nutsuwa. Kana da aure kenan? Tambayar da ta fito kamar amsa ta mai bayarwa. Tana fatan ya ce mata ba aure ba. Wataƙila wata yawa ciki. Amma wanne ne gwanda a ciki? Babu. Cikinta da suka zubar fa. Eh, ya faɗa yana ɗaga kai. Ita ma kai ta gyaɗa mishi, ta miƙa mishi wayar, zuciyarta na wani irin tururin baƙin ciki. Ta hau kaɗa ƙafa don ta samu nutsuwa na ɗan lokaci. A haka aka kawo leda da aka yi mata takeaway ɗin. Na gode, ta ce mishi tana miƙewa. Kafin ta ɗauki leda ya riga ta ɗauka. Mu je in kai ki gida. Ba ta yi musu ba, ta bi bayan shi suka fita zuwa bakin mota. Sai da suka hau titi sannan ya ce, "Do you have to go out? Zan miki cefana. It's the least I can do." Ta gyaɗa kai tare da cewa, "It is." Shago ya wuce da ita. Ta jiri kaya saranta babu alkunya. Daga kansu shinkafa, taliya har su man shafawa. Kin sa na tuna lokacin da nake raka ki kasuwar Samaru. Dariya tai. Na taimake ka da na koya maka zuwa kasuwa ai. Matarka ta huta. Wani kallo take mishi ƙasa-ƙasa. Ke kaɗai ce mai bani wannan wahalar, even though I don't mind. Idanunta suka shiga cikin nasa. Sun jima a tsaye a wajen suna kallon cikin idanun juna, kowa da abin da yake kawa a ran shi. Shi ya fara gyaran murya ya ɗauke idanunsa, ya yi taku biyu gaba, wasu abubuwa na yi mishi yawo a jiki. Firdausu kuma murmushi ta yi na alamun nasara. Cikin walwala suka ƙarasa biyan kuɗin, kuɗin da ya ɗan jijjiga ma'ajiyar kuɗinsa. Saboda kwanan nan ya siyayya haihuwar Zara, duk da cewar haihuwar bata kusa ba da ɗan saura. Amma Firdausu ce, fiye da haka ma zai yi mata. Tana kuma buƙatar taimako da kulawa yanzu fiye da koyaushe. Bai kai ta gida kai tsaye ba sai da suka biya ta sayi kayan miya. Da reverse ya shiga layinsu saboda sauke kayan, sannan kuma ya ji daɗin fitowa. Da kanshi ya dinga sauke kayan yana ajiye mata a soran gidan. Ya gama ta sai kulle motar, sannan suka shiga don ya taimaka mata a ciki. Ruki na tsakar gida akan tabarma, ta yi matashi da cinyar sabon saurayin da Firdausu ta manta sunan shi. Sannan ta yi musu ta nuna Ashraf inda zai ajiye kayan. Har bakin ƙofar gidan ta raka shi tana mishi sallama. Ta riƙe ƙofar, sannan ta jingina kanta da ƙofar tana mishi wani irin kallo da yake ji har cikin ran shi. Ki bani namba wayarki. Ta karanta mishi yana rubutawa sannan ya kira ta. Sai da ya tabbatar wayarta ta yi ringing sannan ya adana namba. Firdausu ta yi dariya. Ai ba zan baka wrong number ba. Shi ma dariya ya mata ya ce, zan kira ki. Idan da wani abu call me. Kai ta ɗaga mishi. I really am sorry for everything. Ta ɗaga mishi hannu tana kashe shi da murmushi. Ya shiga mota ya ja, sai da ya ɓace wa ganinta sannan ta sauke hannunta. Ta sha mur, kamar bata taɓa murmushi ba. Cikin gidan ta koma ta ɗauki leda abincin da ta kawo Ruki, sannan ta yi sabon wanka ta ci kwalliya, ta ɗauki wayarta ta kira Alhaji Mujtafa ba tare da kula da lamba Ashraf da ya nuna mata miss call ba. Ka yi haƙuri Alhaji, na barka kana ta jira. Babu komai gimbiya, ai girman ki ne. Ta yi mishi ‘yar siririyar dariya, yanzu zan fito daga gida. Suka yi sallama ta miƙe tana haɗa duk abubuwan da za ta buƙata a ‘yar jakarta ta hannu. Duk da gangar jikinta ba ta maraba da Alhaji Mujtafa, zuciyarta tana buƙatar abin da zai ɗauke mata hankali daga tunaninnukan da ke mata barazana. Ta san wiwi kawai ba za ta yi mata magani ba. Shekara ta 2024. Kwanakin nan yana ta yaƙi ne da zuciyarsa da duk wani abu da ya san daidai ne. Ƙoƙari yake ga ya ba Zara duk wata kula da take buƙata saboda yanayin da take ciki. Ga wajen aikinsa da suke ayyuka masu ɗan dama, shi ma yana buƙatar nutsuwarsa. Tunda partner ɗinsa baya ƙasar a halin yanzu, komai yana hannunsa. Shiryawa cikin wata baƙar polo shirt mai taushi da wandon jeans wanda bai kama shi ba. Takalminsa ya ɗauka baƙi mai farin kwalliya tsilli-tsilli ya riƙe a hannu, ya fito daga ɗakin ya nufi inda Zara take. Tana zaune akan kujerar hankalinta na kan laptop ɗin da ke gabanta akan tebur. Bata san ya shigo falon ba sai da ya ƙaraso gabanta ya tsaya ya kira sunanta. A hankali ta ɗago ta mishi murmushi. Yau ma da wuri zaka fita? Gwanda na rage aiki da wuri, akwai site ɗin da nake son zuwa.
Me kike so? Contract nake duba. Dan da ya aure ta so biyu ta taɓa zuwa kotu don wani case. Mafi yawan aikin da take yi irin drafting ɗin contract ne, sai kuma kamfaninsu da ita ce lauya ɗinsu. Ya gyaɗa mata kai, sai na dawo. Take care. Sai da ya rufe ƙofar falon sannan ya ajiye takalmansa a ƙasa ya sa su. Mota ya shiga ya tayar yana tabbatar da bai bar abin da zai buƙata a cikin gidan ba. Sannan ne ya jiyo motar ya fita daga gate ɗin wanda mai gadi ya riga ya buɗe. Babu motoci sosai saboda an riga an kai 'yan makaranta, 9 ta wuce. A hankali yake tuƙi kamar wanda baya son barin kan titin har ana yi masa hon. Hakan bai dame shi ba. Hakan da yake gani yake zai taimaka wa kwakwalwarsa wajen slowing down. Design ɗin da ya fara jiya ya ƙarasa, sannan ya tura mai shi ta email. Ya yi wani video call sannan ya huta. Ga mamakinsa sai ya ga 11. Sam lokaci baya yi masa gudu. Wani design ɗin ya ɗauko zai yi, amma kwata-kwata ya ma kasa gane me zai yi. Gajiya ya da danne-dannen laptop ɗin ya miƙe ya ɗauki wayarsa da makullin mota ya fita. Tsintar kansa ya a bakin banki, bankin da ya haɗu da Firdausu kwanakin baya can. Gwanda ya yi getting over guilt ɗin da yake ɗawainiya da shi shekara da shekaru. Yana jiyo muryar Suleiman a cikin kanshi yana gaya masa kada ya shiga, amma ya ture ya faɗa bankin. Securitin ƙofar bankin yau kwatancen wanda yake nema, aka kira mishi sunan mutum biyu. Sai dai shi ko da wasa bai san sunan wanda yake nema ɗin ba. Ɗaya a cikinsu ne masa jagora zuwa sama, wanda yake nema ɗin shi suka tara, sunan shi Awal. Bayan sun gaisa ne ce mishi yana son ganin shi, akwai magana da zai mishi. Fuska Awal ta nuna tsoro da kuma mamaki lokaci ɗaya. Allah dai ya sa lafiya. Shi ne abin da ya iya faɗa yana miƙewa. Lafiya ƙalau. Ashraf ya jaddada masa yana shigewa gaba. Suka fita har inda mota Ashraf ɗin take suka tsaya. Dan Allah wajen Firdausi nake so ka kai ni. Ya gaya mishi kai tsaye ba tare da wata kwana-kwana ba. Firdausi? Wace ce Firdausi? Ya tambaya yana hura hanci kamar bai gane ba. Ba san wata Firdausi ba. Ta ce maka ni ta san ni? Murmushi Ashraf yana jingina da motarsa kafin ya ce Firdausi wacce ta zo karɓan kuɗinta ranar can ko ka tsaya a can. Ya ƙarasa yana nuna mishi inda suka tsaya ɗin. Awal ya diriri ce ya fara kame-kame, Ashraf ya dakatar da shi. ‘Yar uwata ce, mun kwana biyu muna neman ta ne. Awal ya karkace ya kalli Ashraf da kyau. Wannan ‘yar kwaltar ce ‘yar uwarka? Babu kama. Kalmar ‘yar kwalta ta daki ƙirjin Ashraf kamar ya zagi Awalin, amma ya danne, tunda so yake ya lallaɓa ya kai shi inda take. Bismillah ko? Eh, ai ka san dai ba mu tashi a aiki ba ko? Ka jira ƙarfe 5. Ba zan iya jira ba, ka nemi permission. Ka samu wani excuse mu je yanzu. Ba fa a aikin banza a Naija. Murmushi shimfiɗa akan fuska Awal ɗin, don ya san ko ba komai zai samu ko na kati ne. Ba sai na koma ba ma, mu je in raka ka, sai na dawo. Ba su yi wata tafiya mai nisa ba suka iso unguwar Badawa, ‘yan tifa. Awal ya ce mishi ya faka yana leƙa wani layi. Layin baya ɓullewa, kuma dai kaga ba wani girma ne da shi ba, balle ka ji daɗin jiyowa. Allah ya sa ma tana gida. Fakin mai kyau Ashraf ya bayan ya gangara da mota gefen titi. Ya fito ya bi bayan Awal, gaban shi na faɗuwa. Zuciyarsa na wani irin rauni, saboda shi zai iya cewa tunda yake a rayuwarsa bai taɓa aron gama da irin wannan layin ba a rayuwa. Ga rashin tsari, ga ƙananan kwata ta kowane gefe, sannan wata mata ratsa ta tsakiyar layin. Ga ledoji ta ko'ina sun yi wa layin kwalliyar ƙazanta. A nan Firdausu take? Ƙofar wani gida suka tsaya, mai fentin milik, ya fara tsufa duk da cewar ya fi kowane gida sabuntar fenti a lungun. Wasu gidajen ma tsurar bulo ne babu filasta balle fenti. Akwai dakali a ƙofar gidan da ya sha siminti. Bismillah mu shiga, cewar Awal. Ashraf ya girgiza kai, ka shiga sai kai min iso idan an bada izini. Cikin rashin damuwa Awal ya tura ƙofar gidan ya shiga da sallama. Firdausu na zaune akan shuɗiyar kujerar roba mai ƙafafun ƙarfe a nan tsakiyar gida tana shafa wayarta. Material ta saka wanda aka yi wa ɗinkin shan iska mai ƙaramin hannu, ga hula baƙa a kanta. Ruki kuma tana zaune akan ‘yar zama, hannunta ta kabiya ɗauke da robobi masu ɗan faɗi, tana rege tsakin masarar da za ta yi fate da shi, tana rera ire-iren waƙoƙin ƙauyensu na dandali. Can gefe kuma tukunya ce akan kurfoti tana tafasa da ruwan fate. Sai ƙamshin daddawa ke tashi. Sallama mutum suka ji sannan suka gan shi a tsakar gidan. Firdausu na ɗagowa ta ga Awal, sai ta yi tsaki ta kalli Ruki. Kin ga abin da ya sa na ce ki dinga kulle mana gida ko?
Haka kawai mahaukata su dinga faɗo mana gida. Ni ne mahaukacin, Fido? Ne yake cewa mahaukaci? An ce maka mahaukaci, Awal. Idan ba mahaukaci ba, waye zai faɗo gidan mutane ba tare da izini ba? Dariya yayi. To ai ni na ɗauka irin wannan gidan ba sai an nemi izini ba. Ka ce me? Jiruki da ta miƙe tsaye tana juya tsakin da ta gama wankewa a cikin tukunya. Kallo Awal ya bi ta da shi. Wata vest ce a jikinta da ta matse ta. Babu reziya a jikinta. Ya haɗi yawo. Lafiya, Awal? Ya mai da kallonsa kan Firdausa da ta kafe shi da kallon tuhuma, ya ce baƙo kika yi, yana waje. Baƙo? Ta ajiye waya hannunta akan cinyarta ta yi tagumi, ta ce Awal, kawalci ka fara? Kin san yadda nake son ki kuwa? Dan dai kin ƙi yarda ne, amma da auren ki zan yi. Ya ƙara shi zancen yana kai hannunsa kan ƙirjinta. Hannu bibbi ta saka tana maki hannun nashi da ya taɓa ta, ta ɓalla masa harara. Ko hauka nake aka aura min kai sai na warke wallahi. Ruki na jinsa tana dariya, ta rufe tukunyar da murfi amma ba ruf ba. Ta ce wani bako ne wannan, Awal? Cewa ya ɗan uwanta ne, bara na mishi iso. Gaskiya Awal baka da hankali. Abin da Firdausa ta faɗa kenan. Ko lahira ta je ta dawo ba za ta taɓa manta muryar Ashraf ba. Shi ta gani tsaye a tsakar gidansa yana gaisa da Ruki, wacce bata san lokacin da ta suturta jikinta ba. Fidi, ya kira sunanta yana yi mata murmushi, ita kuma ta yi kicin kicin da fuska sannan ta ɗauke kai. Kace ɗan uwanta ne kai, Awal ya tsagale ya faɗa. To ƙarya yake, ni ban taɓa ganin sa ba a rayuwata. Kai ma Awal da sai ka tabbatar kafin ka kawo shi. Idan mai garkuwa da mutane ne shikenan ka saka mu a uku? We shall talk, Ashraf ya ce da ita. We? Kai da wa? Firdausa, please. Ke ko Fido, ki saurari ɗan uwan nan naki mana. Ki ji da me ya zo. Ku shiga daga ciki, in ji Ruki. Firdausa ta yi saurin kallon Ruki. Ciki ina? Wallahi ba zai shigar min ɗaki ba. Ba wai dan ɗakin nata ba a tsaftace yake ba, kawai ita ba ta son danganta duk wani abu nata da shi ne. Idan kuma za ta faɗi gaskiya, kunya take ji ya ga muhallinta. Wannan gidan ma da Awal ya shawarce ta ba zai zo ba. Miƙewa ta yi ta nufi waje, ta sami gefe a dakalin ƙofar gidan ta tsaya tana naɗe hannayenta a ƙirji. Ta ƙare mashi kallo, ta tabbatar shi ma ƙare mata kallon yake. Ta daure yanayin muzancin da ta shiga har sai da yi mata magana. How are you? Tambayar da ta ji kamar ya saka makami ya doka mata a kai. Bata san me yasa tambayar ta da ke ta ba, abu ne da bata tsammaci jin shi ba. Ya saka ta ji wani irin rauni. Me za ta ce mai bayan ita ma bata san amsar tambayar ba? Bata san ta wani fanni na rayuwarta za ta amsa mishi ba. Girgiza mishi kai kawai tai, hawa yana cika mata idanu, ta juya ta koma cikin gidan. Bata bari hawayenta sun zuba ba, bata kuma bari suruki sun gane yanayin da take ciki ba, ta shige ɗakinta ta rufe ƙofar ta kulle. Sai a lokacin ne hawayen suka zuba. Tana yi tana goge idanunta, a haka ta lalubo naɗin wiwinta ta kunna ta fara zuƙa. Tambayar da Ashraf ya mata ya tado mata da damuwa da yawa, ciki har da wanda ta fi dannewa. Tunda ta bar gida sama da shekaru 4, bata bari damuwar ta dame ta ba sai yanzu. Ba zai yiwu ba. Maganin da yake saka ta bacci ta ɗauko ta jefa a bakinta. Shi ko mota ya koma ya zauna jikinsa a sanyaye. Hawayen da ya hango a cikin idanunta sun taɓa shi. Ganinta da kuma yanayin da yake hasashen tana ciki ya girgiza shi. Shekaru 8 ba su ɗebe komai daga rigimar da ya san tana da ita ba. Bai ji haushin nuna rashin saninsa da ta yi ba. Komai za ta yi, ba zai ji haushinta ba. Fidinsa ce. Site ɗin da ya kamata ya je can ya nufa, ba tare da ya bi ta kan Awal da ya ƙi fitowa ba. Tunani yake ta yadda zai ɓullo wa lamarin Firdausi. Zai so yin magana da Suleiman, amma ya san ba abu ne mai yiwuwa ba. Zai ce mishi ya fita harkarta. Shi kuma ba zai iya ba. Ba a halin da ya ga tana ciki ba. Dole zai gyara abin da ya ɓata. Bayan la'asar ya shiga gida, wanka ya sannan ya duba aikin da ya fara da safe. Cikin ikon Allah wannan karan yana gane abin da yake, saboda haka ya mai da hankali akan aikin. Zuciyarsa na gaya masa ya gaya wa Zahra, amma me zai ce mata? Ya za ta ɗauki zancen? Bai taɓa yi mata magana Firdausi ba kwata-kwata, to ta ina zai fara? Gashi bai san amsar tambayoyin da ya san za ta tambaya ba.
A'a fa Ashraf, a'a, kar ka je garin neman gira ka rasa ido. Kar ka je garin bibiyar Firdausi ka rusa gidanka. To, ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya.
Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.